A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim wa alihi wa sahbihi wa kulli man tabi'ahum bil ihsani ila yawmiddin. Wa ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa maza da mata, ɗalibai da muka saba gabatar da karatu ta wannan manhaja ta WhatsApp, wato ɗaliban Kannywood Islamiyya. Barkamu da sake saduwa a wannan muhimmiyar rana ta Juma'a, rana mafi daraja, mafi fifiko a cikin sauran ranaku. A yau za mu yi magana akan abu mai matuƙar muhimmanci da ake keɓantar wannan rana da shi, wato salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana da matuƙar falala, yana ɗaga darajar mai yin shi, yana ƙara kusantar da mai yin salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama, yana kawo gafarar zunubai. Saboda mahimmanci na salatin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi yana yin shi, mala'ikun Allah suna yin shi, kuma Allah ya yi umarni da cewa mu da muka yi imani to mu yi salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ashe ba ƙaramin abin alfahari ba ne ba gare mu mu yi aikin da Allah ke yi, mu yi aikin da mala'ikun Allah ke yi, kuma muna matuƙar alfahari da cewa Allah cewa ya masu imani su yi. Kenan in muka yi, mun tabbatar wa kanmu cewa mun yi imani da Allah subhanahu wa ta'ala kuma mun bi umarninsa. Allah ya faɗa a alƙur'aninsa mai girma, inna Allah wa mala'ikatuhu yusalluna 'alan nabi, kuma ya ce ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Lalle Allah subhanahu wa ta'ala shi kanshi da mala'ikunsa suna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sai ya ce ya ku waɗanda kuka yi imani, to ku yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati kuma ku yi masa sallama da girmamawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu da mu yawaita salati a wannan rana ta Juma'a. Ya faɗa a cikin hadisinsa ingantacce ya ce inna min afdali ayyamikum yawmil juma'a fa akthiru alayya min as-salati fihi fa inna salatukum ma'rudatun alayya. Ya ce lallai daga cikin mafi falala daga ranaku akwai ranar Juma'a. Wannan rana ta Juma'a ita ce rana mafi falala a cikin duka sauran ranaku na mako. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku yawaita salati a kaina a cikin ita wannan rana ta Juma'a, domin lallai salatin ku ana gabatar da shi a gare ni. Ma'anar ana gabatar da salati, yau kai misali kai ne wane, idan kai salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam yana kwance a kabarinsa, za a bijiro mashi da salatinka, wane dan wane jikan wane ya yi salati a gare ka. Ashe wannan ba karamar falala ba ce gare ka kai mai yin salatin, har a sanar da wanda kai wa salatin cewa ka mashi salati. Lallai Allah yana son mu da rahamarsa, Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma yana son mu da rahamar Allah. A wani hadisin na Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce man salla alayya marra sallallahu alaihi biha ashara, wato duk wanda ya min salati ɗaya, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, dalilin wannan salati ɗaya da kai wa Annabi sai Allah ya maka 10. Wace irin daraja kake gani za ka samu da ɗaukaka a duniya idan Allah da bakinsa ya yi maka salati kai bawa? Me zai jawo maka Allah ya ma salati? Shine ka yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati. Kai masa ɗaya, Allah ya maka 10. Kai masa 10, Allah ya ma 100. Kai wa Annabi sallallahu alaihi wasallam salati 100, Allah ya maka 1000. To me zai hana mai ta yawaitawa, mai ta yawaitawa, musamman a wannan rana ta Juma'a da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya umarce mu mu yawaita salati a gare shi. A wani hadisin manzo mai tsira da aminci Allah subhanahu wata'ala ƙara tabbata a gare shi ya ce zayyanu majalisakum bis salati alayya fa inna salatakum alayya nurun lakum yawmil qiyama. Ya ce ku masu zama majalisa, ai muna zama majalisa musamman matasa ko? To ya ce ku ƙawata wannan zama majalisar taku da yin salati a gare ni. Kuna zaune a majalisar kuma ku ta hirarraki da gulmammaki da kalle-kalle, sai a riƙa yawan salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya ce zayyinu majalisakum bis salati alayya, ku ƙawata wurin zaman ku wato majalisar ku da salati a gare ni. Ya ce fa inna salatukum alayya, kun ga wannan salatin da kuke mani, nurul lakum yawmil qiyama, haske ne a gare ku ranar tashin alkiyama. Kenan wa zai amfana? Kai mai yin salatin da kake yi wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kai zai zagayo mawa ya dawo ya zama ɗaukaka a gare ka, ya zama sanadin gafarar zunubinka, Ya zama sanadin ɗagawar darajarka, ya zama sanadin samun kusancinka da Annabi sallallahu alaihi wasallam ranar tashin alkiyama. Saboda haka da wannan muke takaitawa kuma muke ƙara kiran 'yan uwa musulmi a wannan rana ta Juma'a, dukkan wasu askar da ake yawan yi, to ranar Juma'a da daren Juma'a jingine su ake yi. An so ana yawaita istighfari a kowace rana, ana tasbihi, tahmidi, tahlili, takbiri. Amma ranar Juma'a duka waɗannan ba laifi idan ka jingine su, ka maye gurbinsu da salatin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, ka yi shi ba ɗaiɗaiku ba, ba gwammai ba, ba ɗaruruwa ba, ba dubbai ba, kai ta yi ba tare da ma kai mai yi ka san adadin da kake yi ba. Kuma mu tsaftace bakinmu, mu sa natsuwa wajen yin salatin, kada mu kasance masu gaggawa har ya zama harshenmu yana harɗewa, ba mu sanin abin da muke faɗa saboda sauri. In ka bi a hankali, ka yi kaɗan daidai, ya fi ka yi da yawa ba daidai ba. Da wannan nake ƙara jawo hankalinmu cewa kada mu ce sai mun samu wuri mun zauna, kada mu ce sai mun gama aikin da muke yi, kada mu ce sai mun tsaya a kan hanyarmu na tafiya da muke. A'a, kana cikin aikinka, hannuwa gabbai da ke aiki ba za su hana harshe ya riƙa furta salatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Kana zaune ba za ka kasa yi ba, kana tafiya ba za ka kasa yi ba, kana cikin mota ba za ka kasa yi ba. Saboda haka kada ka kawo wa ranka cewa sai ka gama abu kaza, ko sai ka kammala abu kaza, ko sai ka sauka daga wuri, daga kan hanya kaza, ko daga kan abun hawa kaza sannan za ka yi. A'a, raya wunin da daren da safiyar da yammacin duka da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, lallai zai zama maka haske, zai zame maka gafara, zai zame maka ɗaukaka, kuma zai ƙara maka daraja, zai ƙara maka kusanci ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ranar tashin alkiyama. Ba ƙaramin abun alfahari ba ne ba a ce mu muna cikin makwabtan shi. In mun waye gari mun samu kanmu a gaban Allah subhanahu wa ta'ala, a ce ga mu kusa kusa da mafifici a cikin bayan Allah. Allah ya amince da haka, Allah ya haɗa fuskokin mu a aljanna. Da wannan nake mana sallama ta addinin musulunci. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan uwanku Muktar Bindawa.